بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya yi kuma aka zuwa ta addinin musulunci. Kuma ya ba mu ikon ganin wannan rana mai tarin albarka, wato ranar Juma'a mai girma. Wannan rana ita ce shugaban ranaku a wannan guri mai tarin albarka, wato masallacin Juma'a na nan gurin. To kuma a lokacin da muke nan muke zuwa muke ba da dalilin tsawon da hukunce-hukunce da bayanan addinin musulunci, masallaci bai kai haka ba. To kuma yau cikin hukuncin Allah da ikonsa, ga shi mun zo mun tarar da masallaci ya samu faɗaɗa, ya zama babba. Da wannan abu ya faru ne da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala kuma da jajircewa na masu ɗawainiyar wannan wuri. Muna fatan al'ummar da muka samu a wannan masallaci da wannan guri da kuma irin ɗawainiyar da muka sun yi na taimakon addinin musulunci domin yaɗa karatun addinin musulunci da ci gaban addinin musulunci. To Allah ya saka masu alkhairi baki ɗaya. Kuma Allah ya sa wannan aiki da aka gabatar a wannan guri da mu da su ya zama hanyar tsira a gare mu a ranar gobe kiyama baki ɗaya. To ƴan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, wannan guri ne wanda ake taɓa abin da ya samu a taƙaice, saboda guri ne da za a taɓa bayanai a game da gaɓoɓi na al'amuran bayanai wanda suka shafi al'amuran addinin musulunci. Wanda duk abin da za a ɗauko a wannan guri, za a ɗauko abu ne wanda yake zai zama a taƙaice, wanda lokaci ba zai bayar ba, domin an ɗauko maudu'i na ɗauko gaɓa na al'amuran addinin musulunci a kai da mutum. Sai dai a ɗan taɓa abin da aka taɓa, kuma da fatan abin da aka samu na abin da aka taɓa Allah ya amfanar da mu baki ɗaya da ɗan uwa musulmi wanda suka saurari abin da aka gabatar. To da wannan ne na zo wannan guri mai tarin albarka yau domin ɗauko wani daga cikin abubuwa da gaɓoɓi na addinin musulunci, domin mun san musulunci yana da rukunai guda biyar. Daga cikin rukunan musulunci akwai shaidawa da ba da gaskiya da babu wani sarki abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma daga cikin rukunan musulunci muna da sallah, kuma muna da zakka, muna da azumin watan Ramadan, muna da hajjin baitul haram. Kun ga addinin musulunci yana da gaɓoɓi na rukunai, wanda dukkan ɗaya da aka ɗauko a ciki sai ga maudu'in yana da faɗi, wanda iya wannan guri mai tarin albarka kuma mai takaitaccen tambayoyi da za a bayar na abin da ya samu, to sai dai a ɗauko wani daga cikin ɗan gaɓoɓin domin a riƙa ɗan taɓawa a cikin maudu'i da za a ɗauko. Yau mun zo da littafi na Ibn Muyassir, wato littafin babban malamin nan a Sheikh Ma'ali Sheikh Salih ibn Abdulaziz Muhammad Ibn Zaid. Domin zo da shi kuma da irin gudunmawarsa da ya bayar a cikin addinin musulunci. To insha Allah muka ɗauko wani maudu'i daga cikin wannan littafin mai tarin albarka domin mu yi bayanai akan wata gaɓa ko rukunin addinin musulunci. Wanda kamar yadda muka yi bayani cewa addinin musulunci yana da rukunai guda biyar, yau mun ɗauko maudu'i daga cikin wannan littafin malam mai tarin albarka, wanda za mu yi bayani akan matsala wacce ta shafi magana akan zakka. Da malam ya fara bayani akan wannan babi da yake magana, yau magana sa akan zakka a cikin wannan babi na shida. Wanda malam yake bayani akan fi ahli zakati wa fi masail. Malam yake cewa a game da mutanen da suka cancanci a ba su zakka da kuma abubuwan da za su biyo na matakai akan al'amuran yadda ake bayar da zakka.
Wa dalilu zalika, da kuma dalilin da ya zo a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duka mai da ya ga aya ta zo ta dunkule asnaf, wato dangogi na nau'o'in mutane wanda za a iya ba su zakka. Kamar yadda bayani ya zo a cikin wannan aya ta Alƙur'ani mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: إنما الصدقة للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo nau'o'i a wannan aya na asnaf na jama'a da ake ba su zakka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira a wannan aya mai albarka yake cewa: إنما الصدقات للفقراء. Hakika ita sadaka ta bayar da zakka ana bayar da ita ne ga mutane mabukata, fakirai, wal masakin, da kuma miskinai, wal amilina alaiha, da kuma mutanen da suke aiki a game da karɓar kuɗin wannan zakka ɗin za a bayar da ita. Wa fi riqab, da kuma bayi wanda suke cikin halin bauta. Wal gharimina, da kuma waɗanda ake bin su bashi. Wa fi sabilillah, da kuma masu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wayannan nau'o'in dangogin mutane guda takwas, kuma cikin aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: fariidatan min Allah, wannan rabo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kasama, wato ya raba domin a bayar da wannan zakka ga wayanda suka cancanci a ba su. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Duk wani Allah mabuwayi da ɗaukaka sarkin hikima. Duk wani abu da ya kawo wanda yake za a yi shi addinin nan sai ga ya kawo shi ya yi bayani kamar ya kasa a yi wato ya raba. Ba wani wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ke da rabon adalci. Mu duba ko kan maganar gado, in ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba mai hikima mai albarka wanda shi ne yake kasama abu, to da babu zalunci a cikin rabonsa, kuma a duba halin arewa kuma abin da za a yi daidai ba. Kamar muƙaddara mun koma kan maganar gado. Idan ba dan Allah subhanahu wa ta'ala da shi ya raba kayansa da kansa, to da ka samu abubuwa da ba su yi rayuwa a cikin gado ba zai rabu ba. Amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala shi ya raba da kansa, sai aka yi rabo na adalci, rabuwar hanyar rabo ne kuma wanda ya zo ya yi rabo ba zai shafi mutuwa wa rabo ba. Wanda an ba su a cikin da su wani rabo da ka samu abubuwan da ba su yi rayuwa cikin sa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ibada wacce take ibada ce wajen gane mutane su bi ta, sai kuma ga ya zo ya raba abin da kansa domin shi ne ma abokin hikima da ya fi kowa iya sanin me za a iya ba. Da haka wannan zakka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya kasama a nau'o'in mutanen da ya kamata a ba su zakka. Shi ne malam ya ce ahlu zakati humul mustahiquna laha, wa'inda suke ma'abota zakka wanda za a iya ba su zakka, malam ya ce su ne wanda suka cancanci a ba su zakka, asnafu samaniya, wato nau'o'in dangogin jama'a bakwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala hasarahum Allah wa zakara fi qawlihi, wanda Allah madaukakin sarki ya tattaro su a cikin wannan aya sai innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillah fariidatan min Allah wallahu alimun hakim. Duka shi Allah ya kawo su daki daki daga wannan zuwa wannan hanyoyin ɓangarori takwas wanda ya kamata a ba su zakka. Wa imamu fi hadhihi al-asnaf ma yali. Malam ya ce bayanai a game da wannan nau'ika na ɓangarori guda takwas wanda ya zama za a iya ba su zakka. Malam ya ce bayani na farko kamar yadda Allah ya kawo wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo da al-fuqara. Allah madaukakin sarki ya ce lil fuqara, game da mutanen da suke mabukata. Allah ya ce al-fuqara, su fuqara nan jam'u, wato jam'i ne na mutanen da suke mabukata. Idan mufrad su idan za a yi magana kan guda ɗaya sai a ce faqir, amma jam'i sai a ce fuqara. To kun ga wato fuqara ya zo a magana da jam'i, wato taron na waɗanda suke cikin irin wannan launi. Kuma mufrad, wato guda ɗayan, sai a ce faqir, shi ne fakiri, mabukaci guda ɗaya. Allah ya ce wa huwa man laysa ladayhi ma yasuddu hajatahu. In ana maganar fakiri, Allah ya ce shi ne mutumin da bai da abin da zai iya kare masa bukatunsa na rayuwa. Wa man hajatu man ya'udu, da kuma bukatun wanda nauyin su yake kansa. Da kuwa nauyin su yana kansa na ciyar da su, ya ba su abinci, wa sharab, da kuma ya ba su abin sha. Wal malbas, kuma da tufatar da su, wa maskan, da kuma ya ba su tufafin da za su sa in nauyin waɗannan mutane suna kansa. To wannan shi ne ake kira fakiri, wanda bai samu abin da zai kare masa bukatun kansa da abin da zai ɗawainiyar iyalin da ciyar da su domin bukatun rayuwa yana kansa. Ya Allah ya ji shay'a, ko dai ya zama a gari gashi nan bai da komai sai an samu zuwa ci. Aw yajid aqalla min nisfi kifaya, ko kuma a ce ga shi ba wai da komai ba ne, amma abin da yake da shi bai kai rabin abin da yake buƙatar rayuwarsa ba da abin da zai ɗawainiyar wanda zai ɗawainiyar su ba da wani sai ya kai a wuyansa. To malam ya ce irin wannan mutum shi ne ake kira da suna faƙir. To malam ya ce wa yu'ta zakata ma yakfi a sanatan kamilatan. Malam ya ce irin wannan mutum ana ba shi zakka na abin da zai wadace shi a rayuwarsa, har ya kai abin da zai ɗawainiya fi shekara a shekara guda cikakkiya. Wannan kenan game da maganar fakiri, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a wannan aya da ya lissafa mutane takwas, lambobin su, nau'i takwas ɗin na mawadata da yake ba su zakka. Sai kuma bayan Allah ya gama da wannan mataki na ɗaya da ya kawo wannan aya, sai ga kuma mataki na biyu. Yace almasaki, sai kuma magana a game da miskinai. Mala ya ce jam'u miskin, idan an ce masaki wato jam'i ne wanda ya zo a dunkule, jam'i na waɗannan mawakila a kawo. Mala ya ce mufrad ɗinsa ana magana akan ɗaya daga cikinsu sai a ce al-miskin, wato miskini guda ɗaya, mabukaci wanda yake guda ɗaya. Mala ya ce to miskinin nan ma, to me ake nufi da miskini ne? Mala ya ce wa huwa man yajidu nisfu kifaya, shi ne mutumin da ya samu rabin abin da zai iya isarsa na buƙata a rayuwarsa. Gani shi ga shi ba bai da shi ba, amma yana da rabin abin da zai ishe shi a rayuwarsa. Kun ga bai da cikakken abu kenan. To kuma idan mun kawo muƙarana tsakanin wannan magana ta farko da ta biyu, tsakanin fakiri da miskini, sai mu ga fakiri shi mutum ne wanda za a same shi bai da komai a rayuwarsa, ko kuma abin da yake da shi bai kai rabin abin da zai masa buƙatun rayuwarsa ba. To shi bambancinsa shi fakiri da miskini, shi kuma miskini yana da rabin abin da zai iya wadatarsa a rayuwarsa. To irin wannan mutane ma da ya ce shi ko wannan miskini shi ne mutumin da yake ya mallaki rabin abin da zai isa masa na al'amuran buƙatun rayuwarsa. Kamar ma'ahu mi'atu, kamar a ce mutum yana da 100, yana da ₦100, ko kuma yana da nau'i na 100, kuma buƙatarsa ma ya tafi ila mi'atain, kuma buƙatun rayuwarsa yana buƙatar kamar 200. Kun gani, aka ce mai ɗari ina da rabin abin da zai ishe shi buƙatun rayuwarsa kenan. Ina neman mai, ina neman kusan 100. Kun ga wannan bambancin miskini da fakiri. Shi fakiri shi ma bai da komai a Kuma tana da abin da yake supporting a cikin rayuwarsa. Shi kuma miskini zai iya yi ba a samu da rabin abin da zai iya isar sa a rayuwarsa. Idan ya kuma neman sa da tura shi bai kai ba. Duk wannan mutane an kawo su saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin lambobi takwas na wannan aya da za a yi ba su zakka. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a ba su zakka. Da haka malam ya ce a nan wa yu'ta min az-zakati ma yakfihi al-mudd al-kamil. Shi ma wannan miskini kamar dai wancan fakirin ne, shi ma za a ba shi abin da zai wadace shi har tsawon shekara guda cikakkiya. Kuma yanzu ma'ana duk mutum da aka ce an ba shi abin da zai ishe shi na tsawon shekarar guda, to insha Allah wato idan kasuwanci zai ko kuma zai ba hanyar da zai nemi arziki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kafin shekarar da yana da abin da zai ishe shi. In Allah ya sa masa albarka shi ma sai ga ya ɗaga. Wato daga nan sai ka ga talauci yana raguwa, shi ma zai iya taimaka wani ya bashi. Kuma in mun duba wannan hikimomi na Ubangiji da mu da muke ganin akwai dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya rarraba ta duk wannan da mu da dukiyar duka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sanin hikimar da ya sa ya raba, saboda tunda kayan sa ne ya ce ɗauka ka bayar. Za ka bayan da ita ko kuma shi ba ka tunanin cewa bayan ka yi ba ka umarni da shi ne aka ce maka. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓangare ɓangare ya ce a bayar da su ga wanda suka cancanci a bayar da ita wanda suka cancanta. To da haka ne za ga wasu al'umma musulmi suna ta ƙoƙari wanda Allah ya hore musu dukiya, suna ƙoƙarin su ba da wannan abin da Allah ya musu ya ce a bayar da su ga wanda aka cancanta a ba su. Wasu kuma sai ga kuma ba su sami ikon haka. Wannan kenan nau'i na biyu a cikin wannan aya, wanda aka kawo lambobi guda takwas wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa mutane ne wanda za a iya ba su zakka. Sai na uku, malam ya ce al'amiluna alaiha, wato masu aiki domin tattara zakka nan wajen karɓarta da kuma ya za a bayar da ita, su ma wannan suna da cikin mutanen da idan an fitar da zakka za a ba su zakka. Malam ya ce al'amilun, wato jam'u amil, idan an kawo su a jam'i sai a ce amilun, wato masu aiki. Idan guda ɗaya ne nan mufrad sai a ce amil, wato mai aiki a kan karɓar zakka. In kuma an kawo su a dunkule sai a ce amilun, wato wanda za su yi aiki a game da karɓar wannan zakka domin a raba ta ga wanda suka cancanta a ba su. Malam ya ce wa huwa ma yab'athu al-imam li jibayati sadaqat, fa yu'ta al-imam ma yakfihi muddata zahabihi wa qiyabihi. Wannan wanda ake bayani, malam ya ce huwa man yab'athu al-imam li jibayati sadaqat, shi ne mutumin da shugaba ya aika shi domin ya je ya karɓo wannan zakka domin a bayar da ita ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ba. To shi ne ake kira da suna al'amilun, wanda shugaba zai aika su domin su karɓo wannan zakka su rarraba ta ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a rarraba ta a gare su. Mun gani sunan kamar Najeriya mun dai za a ga diwanin zakka. Amma ga ƙasashen da suke da diwanin zakka, mutum ya je zai ga yadda suke al'amuransu na kasama al'amuran zakka abin zai baka sha'awa. Sudan haka wasu ɗan ƙasashen da suke da zakka a cikin kafin za a ga suna da diwanin zakka. Wato diwani ne mai zaman kansa, shi ma hukuma ce mai zaman kanta. Wanda wannan diwanin da kuka je gurin ku yana aiki sosai. Wanda in dai lokacin karɓar ya zo, in dukiyar da ta kai ka fitar da zakka amma a gwamnatance, diwani za su zo su karɓi wannan zakka a gurinka. Za su karɓe ta, su tattara ta, su zo su kasama ta ga wanda ya kamata a ba su. Mun ga irin ayyukan da suke. Wani za ga an ɗiba ana ba da ita ga waɗannan kamar yadda kuka muku magana. Da Sai a ce da su. Kun ga irin wannan ƙasashe za su suna da cabinet na zakka. Wani gurare kuma akwai abin da zai da tsari mai zaman kansa department guda ɗaya. Da haka kun ga su al'amiluna alaiha, masu aiki a kanta, su ma malam ya ce wa huwa man yab'athu al-imam bi jibayati sadaqat fa yu'tihi al-imam ma yakfi muddatu dhahaabihi wa iyabihi. To a nan malam ya ce wanda ake aika wajen karɓar zakka ko wanda aka aika shi, a nan ya halatta a bashi abin da zai wannan zakka. Shi shugaba zai bashi abin da zai ishe shi zai ɗauki ɗawainiyar karɓo zakka da abin da zai ci dawo, su za a bashi a cikin wannan dukiya. Malam ya ce walau kana ganiyan, kuma za a bashi wannan daga cikin zakka ɗin, ko da ya kasance mutumin nan wanda zai karɓo zakkan mawadaci ne, to shi ma za a bashi a cikin wannan zakkan dukiya da aka ba. Malam ya ce li'anna al-amil qad farraga nafsahu fi hadha al-amr, domin shi wannan wanda zai bayar lokacin sa ya je yi wannan aiki, to ya bayar da lokacin sa ne, in ya ga wani abu in kasuwanci ne, wani aiki da yake da shi ma da zai samu dukiya, ya haƙura ya bayar da kansa domin yin wannan aiki na karɓar zakka a ba su zakka a yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarnin a karɓa ba. To kun ga wannan dalili yasa shi al'amil mai aiki ya je ya karɓo zakka, a taimaka musu domin a rarraba ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta a ba su. To ko da mutum ne wanda yake mawadaci, shi ma za a ba shi wannan dukiyar zakka. Wallahi ya ce saboda shi wannan dalilin da yake ya bayar da lokacinsa akan wannan aiki ne da zai karɓi zakka ɗin. Malam ya ce wal amiluna hum man ya'malu jibayatiha. Wannan masu aiki din shi ne wanda zai aiki domin wannan tattara karɓo wannan zakka ɗin da za a bayar kenan. Wa kitabatiha, da kuma marubuta da za su aiki su akan karɓa wannan zakka a kuma a aiki a rubuta a tattara. To kun ga su kamar yadda nake bayani da su kamar suna da ministry na aiki na zakka ɗin ne, wanda gwamnati ta ba shi zama mai zaman kansa, wanda za a karɓo a kawo da kuma a tattara. Wanda lokacin da muka gama da yin bari ya al'amuran rikicin siyasa ya kawo sa an shiga an yi matsaloli a wannan wajen gwamnati da tsari a wannan lokacin, kuma ana karɓa ana amfani da shi, kuma jama'a ƙasa da wanda suka cancanta suna karɓa wannan abu. Amma a ga kuma ba mu da ministry mai zaman kansa wanda za a ce ga ministry ne na karɓar zakka, za a tattara ta. Wanda duk wanda ko kamfanoni da ko wasu wuraren aiki ko ma'aikatan gwamnati, duk wanda suka cancanta su bayar da zakka, za a tafi daga diwani a je a karɓo zakka kuma a biya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a ba su ko ba su. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lokacin da za mu ga an kafa diwani na zakka a wannan ƙasa tamu mai tarin albarka ta Najeriya, yadda zai zama diwani mai zaman kansa da za a karɓo a rarraba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Don haka malam ya ce a cikinsu akwai kuma masu rubutun zakka wa hirasa da kuma akwai masu tsare wannan dukiya ta zakka domin ta zama ta samu tsaro har a je a rarraba ta ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a rarraba musu. Wa tafriqiha ala mustahiqiha, da kuma wanda su kuma aikinsu a irin wannan wurare na karɓar zakka su ne masu aikin su rarraba su bai wa mabukata, su bai wa su kai nan su rarraba abin da cancanta ba su, su kuma aikin su kenan. Kun ga al'amiluna ɗin akwai gaɓoɓi wanda kowanne idan muka duba za ku ga akwai irin ayyukan da hukumar zakka ɗin ta sanya shi ya gabatar, kuma a kan wannan aikin zai tsaya don a samu tattara ta har a gaggauta bayarwa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a rarraba musu. Wannan kenan a waɗannan nau'ika guda Bi ta'alif qulubihim, domin a rarrashi zuciyarsu alal Islam, su karkato kan addinin musulunci, su zo su yi ga musulunci. In kanu kuffara, idan sun kasance kafirai. Za a ga wasu mutanen gashi kafirai ne, amma da zuciyar suna da sassauci da inda za su samu taimako za su iya kuma addinin musulunci. Saboda rashin samun wannan taimako su zama ga su suna sha'awar musulunci amma ba su zo shi ba. To irin wayannan mutanen su ne ake kiran su al-mu'allafatu qulubuhum. Idan mutane masu wadata suna tattare da irin wannan mutanen a rayuwarsu, to sai a ba su zakka domin a janyo zuciyarsu da hankalinsu su ga irin karamci na addinin musulunci su zo su shiga. To irin wannan mutane su ne ake kiran su al-mu'allafatu qulubuhum, wanda ake rarrashin zuciyarsu, wanda hakika idan sun samu taimako za su dawo musulunci. Wa tasbitan li imani, domin kuma a samu tabbatuwar imanin su masu zama musulmi masu imani. Wa tasbitan li imanihim in kanu min al-du'afa al-iman, ko kuma domin da za a nemi su tabbatar imanin su in sun kasance a imanin nasu suna da raunin imani. Don za ga wasu musulmi ne amma ga su musulmi musulmi, kuma ga su dai kamar musulmi kuma ba musulmi ba. To irin wannan, idan irin wannan abin ya faru, ya za a yi? To shi kenan, idan ana ganin cewa idan aka ɗau dukiyar zakka aka ba su, dukiyar za ta sa su nutsuwa, su zama imanin su ya tabbata, su zo su san addinin musulunci, addini ya amfana da su. To shi kenan, malam ya ce irin wannan ma masu raunin imani sai a ba su daga cikin wannan dukiyar zakka domin ya zama an rarrashi zuciyarsu. Almutahawinina fi ibadatihim, wani gari musulmi ne za a gansu, amma ka zai da suka ɗan musulunci sai gaba in kun yi wannan magana za ga ba su musulmi ne, amma in an ce da kai musulmi ne, kai ba an faɗa maka ba za ka yi ba ko ba ka yi musu. Kuma irin wannan akwai su, za a gan su su dai musulmi ne, amma idan ba an faɗa maka cewa wannan musulmi ne ba, kai ba za ka taɓa yarda musulmi ba ne. To irin daga cikin wayannan, idan wani an ba shi dukiya ya riƙe da dukiya ya kasuwanci kar zai watsar da wani abu. Eh, to ba shi aka yi su ne, to sai a ɗiba daga cikin dukiyar zakka domin a jawo su a tabbatar da imanin su. To da haka ma ne sai wa tasbitan lil imani in kanu min du'afa al iman al mutahawwinina fi ibadati, wanda zai ga yadda musulmi ne amma suna ko kula da ibadar su, ba su damu ma da ita ba. Wani tarkibi a gawi, da kuma kwaɗaituwar za su zama ma'abota addinin musulunci ne. Au talaban li ma'unatihim aw kafi azab, ko kuma neman idan sun gyaru su zama mutanen ƙwarai za a samu amfanuwa da su a wannan addini. Kuma idan sun zama mutanen ƙwarai za a samu kamewa daga cutuwa da su. Wannan an ba su kira su ne ba wannan addini za ga ana ta faruwa da su duka za a samu cutawa sun zama guba ga mutane. Kuma yanzu in mun duba duk irin wayannan al'amuran suna faruwa. A yi amfani da mutane wanda su ba ma abota addini ba, kuma addinin bai dame su ba, ko da musulmi ne idan za su samu kuɗi da za a ɗebe su a je a yi abubuwa na miyagun ayyuka da su, wanda kuma za su iya kawo ƙasa rashin samun zaman lafiya, kamar halin da muke ciki yanzu. Wani idan za ka ba shi kuɗi, idan ya san zai samu yadda za a yi, ko me zai yi samu kuɗi. To haka ne kamar irin haka kamar irin da suke. Domin an wayannan ga su mutane ne wanda suke marasa aiki kuma ga su musulmi ne amma addinin ma bai dame su. Amma kuma idan za a kira su a musu gata, a ba su kuɗi su je su yi sana'a, su gan su a wannan abubuwan ma ƙarewa da su. To za su bari su zo su zama mutanen ƙwarai, kuma za ka ga an iya samun amfanuwa da su, kuma za a samu samun zaman lafiya da rashin cutuwa da al'amuran da ake cutuwa da su a da. To kun gani duk abin da aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, ya ce ga halittunsa su yi, to ya san idan suka yi wannan abin shi ne zaman lafiya a rayuwarsu, kuma shi ne samun kwanciyar hankali a rayuwarsu, shi ne zaman lafiyar ƙasarsu, shi ne zaman lafiya a al'ummarsu, shi ne amfanuwarsu baki ɗaya, shi ne samun nutsuwa a rayuwarsu gaba ɗaya. To ba ana abu ne jefa mu cikin ɗimuwa da rashin zaman lafiya ba a cikin wannan irin halin da muke ciki. Ga mutane sun tattara dukiya ta mamaki, amma wasu Talauci zai ne ba za su ɗauki dukiyar ba su taimaka musu. Akwai wanda ma mutum muke jin labari ya fitar da zakka, ya gama da yawa ya yi saboda yana ganin ta yawa. Amma shi a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi dukiyar, bai ga cewa ta yawa haka ya ba shi. Amma dan ya ce ga yadda zai kasa a kasa ma a kowa da masu haƙƙi a ba su haƙƙi, lokacin da ya fitar da haƙƙin Allah a ciki, sai yake ganin ai Allah subhanahu wa ta'ala zai masa wayo. Kuma yana ganin wannan suna ganin cewa kamar wayan dukiyar shi ne ya ba su dukiyar ko shi ne ya raba musu da ita. Ɗan uwa, wannan ya isa abin ishara. In zafin nema ne, in ka duba wani za ka duka a baki wani yake da ƙoƙarin nema. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya zama wasu kuma ya nuna wani lokaci da lokaci ne wanda yake da su da shi nan mun ɗauko wani surori ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a ba su zakka, amma saboda ga shi lokacin sallah ya yi, kamar yadda na yi bayani da farko da shi irin wannan guri wuri ne da ke.